Tafi. So nawa ne za ka yi ta ƙirgawa baka gama ba? Kamar misali, mutum ne yana ta ƙirga wani abu, yana ta sake ƙirgawa, kana so ka ce mishi ka yawaita ƙirgi, har so nawa za ka gama, har so nawa za ka yi ta ƙirgawa baka gama ba? A'id ma'anar ƙirge kenan ko ƙirga. So nawa ne za ka yi ta ƙirgawa, wala tafi, baka gama ba, ma'ana baka cika ba. To in ya zama ta'ud, zai zama ka dawo. Kam ta'ud, so nawa ne za ka yi ta dawowa? Haka jumla za ta ba da. Amma an ainihin ta ɗau kasara, zai zama ya'idu. Kuma adda lissafi ne, kamar yadda Allah ke cewa wa ahsa kulla shay'in adada, zai zama na adadi ne, lissafi. Ta'id kuma zai zama mudari'in shi, adda ya zama madi. Almuhim dai anan dai abin da yake da muhimmanci shine kam kam duka a jumla uku sun ɗau sukuni, da inda ma bai kamata su ɗau sukuni ba, inda kasra za ta ɗauka amma ta ɗau sukuni. Mu je a gurguje lamba ta huɗu, inda zai mana bayani akan bina'i akan fatha kenan. I'tadala, ya daidaita, aljawu. An ce aljawu kawai yanayi, kamar yanayi da wataran za a waye gari da iska, wataran da hadari, wataran kuma da ƙura ko da hazo, ko kuma ya daidaita babu ƙura, yanayi mai daɗi. To shine i'tadala aljawu, botan kenan. Aljawu, yanayi ya daidaita. Kaga i'tadal ɗinka fi'il ne almadi mazid, kaga ya ɗau fataha, ya zo a farkon jumla. Hal i'tadala aljawu, shin yanayi ya daidaita? Kamar kana magana da wani a waya ko kana ɗaki, kana so ka sani, sai ka ce mishi hal i'tadala aljawu, shin lokaci yanayi ya daidaita? I'tadala fi'il ne almadi mazid. Shin i'tadala aljawu, yanayi ya daidaita kenan, tsaf ne in huto? Kaga i'tadala ya zo tsakiya hal da jawu, amma ya tsaya a i'tadala shi. Lamba ta shidda, aljawu qad i'tadala. Kamar kai ne kake so ka ce mutum, kai aboki na, hoto, yanayi ya daidaita, shine sai ka ce aljawu, ka yanayin nan fa, qad i'tadala, tabbas ya daidaita. Ma'ana kana ba shi tabbaci akan komai normal, ya fito. To sai mu takaita a nan, duk da darasin bai tsawo ba. A na gaba kuma sai mu ɗau daga 7 abin da ya kai 12 da bahat gaba, kuma sai mu yi ƙa'ida da tamrinat. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.